Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu ƙara muku haske ne akan manhajar tura saƙo da kuma ɗaukar hotuna ta Snapchat. Mutane da yawa suna tambaya ko kuma suna yawan tambaya cewa ita wannan manhajar shin iya ɗaukar hoto ake yi da ita? Shin idan zan yi chat a ciki ya zan yi chatting, ya ake chatting a cikin wannan manhaja? Ita dai wannan manhaja tana da abubuwa uku da ake yi a cikinta. Na farko akwai ɗaukar hoto, wanda shine ya fi kowanne shuhura a tsakanin mutane, wanda kowa ya san cewa wannan manhajar ta ɗaukar hoto ce. Duk wanda ma suke shiga manhajar nan, idan ka raba su kaso 70, za ka ga kaso 70 ɗin cikin 100 gaba ɗaya sun buɗe wannan manhaja ne domin su ringa ɗaukar hoto da ita. Sai dai mutane ba su sani ba cewa ita ma kamar yadda ake yin message ta cikin WhatsApp da Facebook da Instagram, shi ma ana yin message a cikin wannan manhaja. Abu na uku kuma shine Spotlight, wanda shine kamar yake serving as reel a cikin Instagram da kuma cikin Facebook. Shi ma ana sharing bidiyo ta ciki, kuma mutum yana zama content creator yanda yake zama yana engaging da mutane da yawa da suke cikin wannan manhaja. Ku biyo mu a cikin bidiyon nan namu domin mu nuna muku duk abubuwan da ya kamata ku sani dangane da ita wannan manhaja.
Kamar dai yadda muka alƙawarta muku, idan kun shiga cikin Snapchat ɗinku, wanda kowa ya san cewa wannan manhaja ta shahara ne wajen ɗaukar hoto, amma kamar yadda na muku bayani a baya, ana yin abubuwa da ita kamar chatting da kuma viewing videos na reel. Bari mu gwada shiga mu gani. Bayan ka shiga, abin da zai fara nuna maka shine camera. Kamar yadda muka sani, ana amfani da filters daban-daban, ga su nan waɗanda duk ga su nan ina scrolling a kai. Idan kuma ka koma ka fita daga filters misali, abin da zai nuna maka shine zai nuna maka waɗannan icons ɗin. Wannan shine icon ɗin message. Sai kuma idan muka matsa daga shi, wannan shine na filters, wannan kuma shine na story, wato mutanenka da suka ɗaura story. Wannan kuma shine na kamar reel wanda ake kiransa spotlight. Shi kuma wannan shine na map. Misali, za ka ga mutanen da suke kusa da kai, wanda suke rayuwa a kusa da kai, wanda suke abokananka ne a cikin ita wannan manhaja. Shi kuma wannan button ɗin shine wanda za ka shiga ka ga snaps ɗinka na baya. Za mu yi amfani da messages domin mu ga cewa ya ake amfani da wannan manhaja gurin tura messages. Idan ka shiga ka danna wannan message ɗin, za ka ga waɗannan su ne friends ɗin da muke chatting da su. Idan na yi ƙasa na tafi har can ƙasa, za ku ga cewa suna da matuƙar yawa. Amma mutane da yawa za su so su sani ko kuma za su tambaye ni, shin wannan chat ɗin da wannan snap ɗin shin menene shi? Shi kuma wannan ƴar wutar da muke gani ta gefe ita kuma mece ce? Kun ga wannan 89, wannan 66. To menene waɗannan wuta-wutan? Da fari dai bari mu fara amsa muku da wannan snap ɗin. Shi wannan snap ɗin da kuke gani shine wanda duk wanda yake amfani da Snapchat ya sani a matsayin streaks, wanda shine kamar a yanayin kasantuwar mu da kai, yanayin snap ɗin da nake tura maka. A kullum idan mutum yana so ya yi holding streak, zai kasance yana tura hoto ko da guda ɗaya ne, wanda kuma hoton nan yana kasancewa live ne, duk da cewa akwai filter da ake amfani da shi ana ɗora hoto, amma dai ya fi kasancewa live. Idan ina sharing rayuwata da kai, to zai zama na cewa duk inda na je, misali in na shiga a makaranta, zan ɗauka snap zan tura maka, in na je kaza zan ɗauka snap zan tura maka. To hakan shine zai ringa bani wannan streaks ɗin. Duk kwana ɗaya yana nufin wannan wutar guda ɗaya, yana nufin streak guda ɗaya. Idan muka yi kwana 2 muna yi, ya zama streak guda biyu. To wannan idan mun yi la'akari za mu ga cewa kwana 66 kenan muna streaks. In kuma muka duba wannan, shi kuma za mu ga kwana 15 muna streaks da shi, wannan kuma kwana 89. To shi ya ake wannan streaks ɗin? Idan na shiga cikin chat ɗina da mutum misali, bari mu gwada da wannan Mahmud. To idan na shiga wannan kamarar ta nan gurin, ita ce za ta taimaka mun, afwan, wannan ita ce za ta taimaka mun gurin ɗaukar streaks. Misali, bari in shiga ciki ku gani. Idan na shiga, idan na yi amfani da wata filter ko wani abu na ɗauka hoto sai na tura masa, to hakan yana nufin cewa yau na tura masa hoto. To shi ma idan ya turo min, to idan yau ba mu yi streaks ba, in yana 88 zai dawo 89. To haka ne streaks yake aiki. Sai kuma misali idan mun fita daga wannan, shi kuma nan gurin shi ne yake nuna story. Waɗannan su ne story ɗina waɗanda suke friends ɗina da suka ɗora story. Wannan kuma su ne mutanen da nake following waɗanda na tura wa friend request amma ba su yi accepting ba. Idan suka ɗora story, for example, idan suka ɗora story, Za mu ga cewa, zan ga cewa story ɗinsu ya zo ne a wannan sashen. Waɗannan kuma yawanci celebrities ne suke tsayawa a nan. Kowa ya san Sabinus dai celebrity ne, kowa ya san Hadiza Gabon celebrity ce, kowa ya san Ola of Lagos celebrity ne. Wannan Kenzie ɗin ma bai iya zama celebrity ba. To waɗannan abubuwan duka, wannan duk wanda ka gani a ƙasan nan celebrity ne wanda abin sa yake tafiya viral, to sai a kawo wa mutum a nan, shine za ku ga sun sa masa discover. Wannan kuma shine mutanen da nake following wanda ba friends ɗina ba ne. Waɗannan kuma gashi nan kamar yadda kuka gani a sama an rubuta friends. To ya kuma ake chatting? Shi kuma yanda ake chatting da mutum gashi nan a nan gefe sun nuna alamar message, wato inbox. Idan na danna shi zan ga cewa ya kai ni cikin chat ɗin mutum. To in na yi mai assalam, na masa sallama. To misali in na tura masa, data ta a rufe take, shi yasa message ɗin ba zai je ba. To kun ga ya zo a matsayin message. To shi kuma message yawanci baya saving a Snapchat in dai ba kai kai saving ɗinsa ba. Yanzu misali idan na danna shi ba zai yi saving ba saboda ba ni da datar da zan, ban buɗe datar da zan tura shi ba. Amma da zarar na buɗe data, misali yana shiga, zan danna akan message ɗin ne, to zai yi saving. In kuma ban danna ba zai yi saving ba, kuma zai goge ne a tsakanin awa 24 idan ban goge ba. Saboda haka za ku iya yin message da mutum ba tare da ka yi saving ba. Da zarar 24 hours ya yi, zai yi disappearing da kanshi. Haka kuma idan muka shiga cikin setting, misali za mu shiga cewa cikin profile. Wannan shine username, wannan shine profile name ɗina, wannan kuma na ƙasan ai Ahmad Almakari shine shi kuma username ɗina na Snapchat. Haka nan gurin shine gurin ɗora story ɗina. Idan kuma na yi ƙasa, wannan shine emoji ɗina, shine kamar avatar, shine avatar ɗina. Idan na yi ƙasa kuma zan ga cewa akwai wanda ba su da profile, ya ake ce mishi, profile, public profile ake ce mishi a Snapchat. Akwai wanda ba su da shi, dole sai na buɗe data sannan zai appearing. Idan na buɗe data za ku ga cewa public profile ɗina zai fito. Sorry. Idan misali bari in fita in dawo, in na dawo za ku ga cewa ga public profile ɗina ya fito. Saboda haka idan na shiga cikin public profile ɗina, ga shi nan, ga adadin followers ɗina, ga username ɗina, ga kuma abubuwan da na yi saving misali. To waɗannan su ne abubuwa a taƙaice akan abin da ya shafi wannan. Sai kuma maganar spotlight kamar yadda na gaya muku. Shi kuma idan ka danna spotlight, ga shi nan videos ne na mutane da yawa wanda za a ringa kawo maka su ne kamar a matsayin reels wanda suke Facebook da kuma reels waɗanda suke cikin Instagram. Wannan kuma ga message, nan kuma ga map. Idan muka shiga map za mu ga cewa friends ɗinmu wanda suke kusa da mu kowanne da username ɗinsa, duk ga su nan. Waɗanda suke kusa da ni kenan, waɗannan su ne a cikin wannan profile ɗin, a cikin wannan map ɗin kenan. Wannan shine abin da muka yi alƙawarin kawo muku a taƙaice.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a TikTok ko Facebook ko Instagram page ɗinmu, muna so ku ci gaba da following ɗinmu, sannan kuma na commenting abubuwan da kuke so. Like ɗinku kullum yana ƙara mana ƙarfin gwiwa domin sauke muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.